Haka yake cikin Hashiyatul Adawi ala sharhi Kifayati Talib Rabbani, farkon mujallad na biyu, ina shafi na 6, da kuma sharhu Mukhtasar Khalil, littafin Allama Abul Hasan Ali bin Ahmad Al-Kharashi, mujallad na 3, shafi na 92. Mazhabar al-Imam Shafi'i nan ma haka, cewa tukrahu salatu muhaziyan lin najasa, babu kyau ayi sallah ana daidaituwa da najasa, kana sallah gefenka najasa, dama ko hagu ko gabanka ko bayanka, shine muhaziyan, ba kyau. Walau lam yattasil biha, ko da a ce jikinka baya taba najasa, amma dai kana kusa da najasa yana gefenka. Ka salati fil mazbalati wal majzara, kamar sallah a bola da kuma mayanka. Domin idan kai sallah a mayanka, dole za a samu najasa na gefenka, ko dai dama ko hagu ko gabanka ko bayanka, to babu kyau, amma sallah tana inganta, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa a littafin Al-Majmu'u Sharh al-Muhazzab, a mujalladi na farko, shafi na 116. Wa dhikrul majzara wal mazbala wa inna ma muni'a min as-salati fihima lin najasati. Abinda yasa aka hana sallah a mayanka da sallah a bola saboda najasa ne, saboda najasa ne. Ya kamata a daraja sallar da za a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Fadalla ala anna taharatul mawdi alladhi yusalla fihi shartun. Wannan ya nuna cewa wurin da za ka yi sallah dole ne ya zama yana da tsarki, dole ne, dole ne wurin da za ka yi sallah ya zama yana da tsarki. Fa in salla ala bisatin alaihi najasa ghairu ma'fuwin anha, salla ala al-mawdi'i alladhi najisi minhu, lam tasihha salatuhu. Idan mutum yayi sallah a wuri mai najasa, ya zama kuma najasan tana taba shi, sallar bata inganta ba, li'annahu mulaqin lin najasa. Wa in salla ala mawdi'in tahirin minhu, amma kamar misali mutum ya kawo shimfiɗa ya ɗora akan najasa, ko da fitsari ne, wuri ana fitsari, sai ka shimfiɗa darduma, sai kai sallah akan darduma, ko ya kasance darduman ma da kai sallan akwai najasa a jikinta, amma gefen da kai sallah akai ba najasa, ya ce sallan ka ta inganta. Domin dama abin da ake la'akari da shi shine najasan tana taba jikinka ko ba ta tabawa. In salla ala mawdi'in tahirin minhu sahhat salatu. Idan kayi sallah a guri mai tsarki, kamar misali taburma, akwai najasa a gefe, amma gefe ɗaya inda kai sallah babu najasa, cewa taburma guda ce wannan bai bata sallanka ba, tunda dai jikinka baya taba ainihin najasa ɗin, li'annahu ghairu mulaqin lin najasa. Wannan yana cikin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Haka kuma Nihayatul Muhtaj ila Sharh al-Minhaj, littafin al-Imam Muhammad bin Shahabuddin ar-Ramli, mujallal na farko, shafin 200. Tukrahu salatu fil hamami. Me yasa aka ce babu kyau ayi sallah a banɗaki? Abinda ya hana ayi sallah a banɗaki shi ya hana ayi sallah a bola. Don abu guda ne, najasa ake tammani akwai a banɗaki, to haka najasan ake tammani akwai a bola, li'annahu ma'awa shayatin ala sahil ilal. To haka ma mayankan dabbobi. Wa misluhu kullu najasatin mutayaqqana. Kuma ba wai wuri biyu ɗin nan kawai ba, duk najasan da aka tabbatar da ita, to sallah a gurin ba shi da kyau. Wa mahallu zalika ma idza farasha alaihi Tehran wa sallah. Amma idan mutum ya shimfiɗa abu mai tsarki a kai yayi sallah, nan ne makaruhi din. Wa illa lam tasihha salatuhu. Amma in bai shimfiɗa komai ba yayi sallah akan najasa, ai sallah bata inganta ba, saboda jikinsa yana taɓa najasa. Inda ake cewa makaruhi ne, innama tukrahu alal ha'ili idza kanat an-najasatu muhaqqaqatan wa hadhaha. Inda ake cewa makaruhi ne ayi sallah a wuri mai najasa, ana cewa makaruhi saboda jikinka baya taba najasan. Amma idan jikinka yana taba najasan fa, ba magana makaruhi ba ne, babu ma sallah. Fa in basaqahu ala ma galabat fihi an-najasa lam tukrah. Idan ya kasance mutum ya shimfiɗa wani abu akan najasa, najasa ta rinjaye abin, Har ya zama yana taba jikinsa, wannan ba magana makaruhi ba ne, babu sallar shi.